A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Ali mai turare, ko kuma Malam Ali mai yankan farce, ko dai ka ce Malam Ali mai sai da ruwa. Wannan bawan Allah kullum yana daɗa bayyana kansa. Dama masu ilimi suna cewa kallim tu'raf, yi magana don a san ko kai waye. Wata maganar kuma ta azanci tana cewa al'insanu makhbu'un tahta lisani, mutum yana ɓoye ne a ƙarƙashin harshensa. Wannan bawan Allah, kada ku zaci cewa kawai sunan mutu'a ne bai iya faɗa ba, domin kamar yadda muka danna a baya, za ku ji hatta sunan mutu'a bai iya faɗi ba, sai dai ce mutu'a, kamar yadda muka danna shi a baya. To ba wai kawai wannan ne fa bai iya faɗi ba, a'a, hatta nassosi na addini ma wallahi bai san su ba. Kuma sifofi irin na jahilai sun tabbata a kansa, domin kuwa al'imam Ja'faru Sadiq alaihi salam ya kasance yana cewa min akhlaqil jahil, yana daga cikin ɗabi'un jahili al'ijaba qabla an yasma, sai kaga yana ƙoƙarin baka amsa alhali bai ji ma abin da ka cin ba. Wal mu'arada qabla an yafham, ko kuma ka ji yana jayayya da kai akan abin da bai fahimta ba. Wal hukmu bima la ya'lam, da kuma yin hukunci ga abin da bai sani ba. To wannan bawan Allah duka waɗannan ɗabi'u nasa ne. Wannan bawan Allah za mu danna shi, za ku ji gun da yake maganganu munana a kan Sharu Alawi kamar haka.
To wannan shine wannan Alawi din. Mutum kawai kato dandandan ka zo ka shiga harkan da ba taka ba. Na farko dai ka ji da yake wai shi yana da yanzu ɗarikar Fatimiyya. Lalla in banda mahaukaciwa zai ce yanzu yana da wata ɗarika? Da Allah mai hankali zai faɗa? Gurazan ɗarikun fa wanda suka tumbasa suka kai suka kawo ɗin, da ɗarikar Tijjaniya ta fito duk ta shafe su. Dala yanzu ka ɗauko wasan yara ka zo ka ce wai kana da ɗarika wata ɗarika Fadimiya, in banda mahaukaci mai hankali ya yaka?
To da farko maganar ka nuna cewa Sharu Alawi bai san Tijjaniya ba, wannan ƙarya ne. Domin kuwa 'ya'yan Shak Abul Fathi sun tabbatar da cewa ya yi tarbiyya ne a nan zawiya ta Shak Abul Fathi. Kaga abu na farko kenan. Abu na biyu da kake ƙoƙarin nuna cewa rashin hankali ne, maganar a ce ga wasu suna wata ɗariƙa mai suna Fatimiyya. To sai in ce a ina ne kai ka samu stamfin za ka yi Tijjaniya, wani kuma kar ya yi Ƙadiriya, sannan kuma wani kar ya yi Fatimiyya? Ina ne aka ce haka? Wata ayar, wani hadisin ya ce kai ka je ka yi Tijjaniya, waninka kuma kar ya yi wata ɗariƙar? Muna so mu sani. Abu na farko kenan. Abu na biyu da kake ƙoƙarin nuna cewa da Tijjaniya ta zo ta soke dukkan ɗariƙu, to nan ma ina hujja akan haka? Kenan yanzu kana nufin wani ba zai iya bin wata ɗariƙar ta daban ba, dole sai ya bi Tijjaniya? Sannan da kake ta ƙoƙarin nuna cewa yana da wata ɗariƙa mai suna Fatimiyya, ba fa cewa ya yi shi ya assasa wannan ɗariƙa mai suna Fatimiyya ba.
Cewa aka yi mujaddidin ɗariƙar Fatimiyya. In aka ce wane ya jaddada abu, ba ana nufin ya assasa abu ba ne. In aka ce Shehu Usmanu mujaddidi, ba ana nufin Shehu Usmanu wadda ya assasa musulunci ba, a'a, wadda ya sabunta musulunci, dama musuluncin na nan. Saboda haka dama ɗariƙan Fatimiyya tana nan, shi jaddada ta yi. Amma abun mamaki, ba ka ma fahimci me ake nufi ba, sai kawai ka hau mu'arada ba tare da ka fahimta ba. Shi yasa na ce waɗannan sifofi da al'imamu Ja'faru Sadiq ya ambata sun ɗabbaƙa a kan ka kwabo da kwabo. Wannan mutumi da kuke gani, sakamakon ba mutumin kirki ba ne, bai girmama mutanen kirki. La ya'riful fadla illa zuhu. Ba wanda ya san falala sai ma'abucin falala. Da yake kai ɗin mutumin banza ne, shi yasa duk lokacin da ka ga wani mutumin kirki za ka ga kana kyarma don ka soke shi, don ka ci mutuncinsa. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.